في تلك حجتنا منهم ثمانية من بعد عشر ويبقى سبعة وهم إدريس هود شعيب صالح وكذا ذا الكفل آدم بالمختار قد كتموا.
Wala tafarraqu wande nande ya yaktuwi la kala yalanna la kala animinna la kala gadinna la ngawro la furo la ngawo tartin lezin la fu men lezin da ya kala da kiltin bana kadro. Wala tafarraqu wande yaktuwi wono kamande.
Yanzu alal misali aka ce gwamnati za ta ba da miliyan 1, wani sai ce ina ma da miliyan 2 ne. In aka ce to ga mota za a ba, sai ce a bashi guda biyu. Duk abin da aka ce za a bayar ga mashin, sai ce to a rubuta guda biyar a bani. Za ka iya biya? A'a, shi dai komi ta fanjama fanjam.
Ƙawa fa ta sa mata ta yi mijinta ƙarya. Shi kuma mijin ya ce to babu komai ki tafi, tsakanin shi da Allah ya bata dama ta tafi. Shi ya yarda da ita, ita kuma tana cin amanarsa. Suka kama hanya daga garin, ba fa jiha ɗaya suke ba, ta tashi daga garin suka tafi Kano kasuwa, mijinta bai sani ba. Sun gama siyayya sun dawo, sai Allah ya gita da kaddara sai suka yi hadarin mota, ita kaɗai ta mutu a ciki matar tashi.
Abu na biyu daga cikin ladubba 15 da ake so musulmi ya tsare da abotansa, ka zaɓi aboki na ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi cikin hadisin Abu Dawud, ya ce almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mutum yana kan addinin masoyin shi ne, saboda haka kowannen ku ya duba ya ga dawa zai yi abota, dawa zai yi soyayya.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana ƙarara, ice wanda duk ya je wa gurin boka kuma ya tambayi bokan, bokan ya gazgata bokan akan abin da ya ce, to ya ƙaryata abin da aka aiko wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ma'ana ya ƙaryata Alkur'ani, don haka ya zama tintirin kafiri.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa masu kallon mu, masu sauraron mu, barkanmu da haɗuwa a wannan shiri na musamman mai suna Masawi'ul Akhlaq wa atharuha ala al'umma. Za mu tattauna akan matsalolin muggan ɗabi'u da yanda suka yi tasiri wajen jirkita yanayin zamantakewarmu na yau. Masawi'ul akhlaq suna da faɗi. Akwai wanda yake da alaƙa da zuciya, akwai wanda yake da alaƙa da ayyuka wanda mu'amaloli suke bayyana su. Dukkanin fitintunan da ke faruwa a yau, tun daga kashe-kashe, sace-sace, zinace-zinace, luwaɗi da sauransu, suna fitowa ta ƙarƙashin gida guda huɗu, ko in ce dalilai guda huɗu. Na ɗaya, da'afu alƙuwa al'imaniya, rauni a ingantacciyar aƙida a zukatan mutane. Idan aka samu raunin aƙida, to abin da zai biyo baya a ayyuka ba zai ba da abin da ake so ba. Na biyu, isaratul quwwa al-ghadabiyya, fifita abin da fushi take zuwa wa mutum a zuciya. Idan fushi ya taso wa mutum a zuciya, to ya fifita abin da zuciyan nan take jansa da ya aikata, yana cikin masawi'ul akhlaq. Na uku, ithara alquwa ash-shahawaniya, fifita abin da sha'awace-sha'awace da motsar da abin da sha'awa take so a aiwatar da shi, shi ma wannan yana jefa mu cikin wa'annan matsaloli da za mu ambata insha Allah. Na uku, aljahlu biddin wa bi huquqil akharin, jahiltar addini da kuma jahiltar haƙoƙin mutane, haƙoƙin bayin Allah, ɗan adam, dabbobi, zamantakewa, maƙwabtaka da sauransu. To jahiltar wa'innan haƙoƙan takan jefa mutane zuwa ga irin halin da muke ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya dunkula wa'innan matsaloli guda uku nan da na ambata, ko.
In ce guda hudun nan a cikin faɗinsa da yake ba mu labari game da masu imani waɗanda Allah zai ba su aljanna, waɗanda Allah ta'ala yi masu kyakkyawan tanaji a ranar tashin alkiyama. Allah ya ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar, su ne waɗanda ba sa bautata wa Allah tare da shi su bautata ma wani, ma'ana ba sa haɗa Allah da wani a lokacin bauta. Kaga a nan gurin ilimi ya zo, sannan kuma imani ya bayyana. Sannan wala yaqtuluna nafsa, ba sa kisan kai. Kaga a wannan gaba mun samu ba sa ifaratul quwwa al-ghadabiyya allati harrama Allahu illa bil haqq. Sai Allah sai ce wala yaznun, sannan kuma ba sa yin zina. To nan ne ifara al-quwwa ash-shahawaniya take bayyana. Yan uwana masu albarka, ba sai na ja ku da nisa ba, za mu yi magana ne akan matsalolin da ta gallabi al'umma yau. Ba wata bace ba face matsalar fyaɗe. Matsalar fyaɗe. Tare da ni akwai ɗan uwa Malam Aliyu Rashid Makarfi, wanda shugaban kwamitin wa'azin matasa ne na jihar Kaduna. Akarmakumullahu, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah shi gafarta malam.
Sannan na biyu ɗan uwa Malam Mustapha Salih Bamalli, ɗaya daga cikin malamanmu kuma shugabanninmu na ƙungiya da ke ƙaramar hukumar Zaria. Akarmakumullahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To wannan shine abin da za mu tattauna. Ni kuma madugun shirin ni ne Muhammad Kabir Mika'il Ashikawi Zaria. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu gudunmawa. Malam Aliyu Rashid, bari mu fara da kai.
To alhamdulillah.
Idan aka ce fyaɗe, da yawa mutane suna jin kalmar, amma wani zai ƙoƙarin ba ta fassara, wani kuma ya ƙoƙarin hasaso ma'anarta.
Na Na
To amma tunda a matsayinka na malami masani mai ƙoƙarin karantarwa da wa'azantarwa, in aka ce fyaɗe, menene fyaɗe a karmakallahu?
To alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Yan uwa masu sauraron mu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah shi gafarta malam, wannan kalma ta fyaɗe a lugha tana nuna mana cewar fin ƙarfi ne. Don kaga daga fyaɗa aka mai da ita fyaɗe, duk kusan mazarin kalma guda ɗaya ne. Ya ce na ɗauki abu ne ya fyaɗa shi da ƙasa, kamar dokewa ko bugewa, duk ma'anarsu ɗaya.
Ma'ana dai wani ne mai ƙarfi,
Mai ƙarfi ya yi wani abu da bai kamata ya yawwa a kansa.
ya samu wanda bai da ƙarfi
Amma a ma'ana idan aka faɗi kalmar fyaɗe kamar wacce za mu yi ma duniya bayani a yau ta gani, shine wato hanyar saduwa da mace ko da namiji, tsakanin namiji da namiji ko mace da mace ko mace da namiji, wanda shine asalin abin da aka fi masalta shi da shi, wanda shi namiji dama asalin Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Duk da yake abin da waccan aya take nuna saboda ya nuna ba da falala ne a kansu, amma har da ƙarfin jiki din namiji ya rinjaye mace a ƙarfi. To shi yasa ake nuna cewa hanyar saduwa da mace ba ta hanyar da ya dace ba, ko bi ma'ana ta hanyar cutarwa da nufin wato a gwada mata ƙarfi ko kuma a yaudare ta ko a cuce ta. Waɗannan su ne hanyoyin da jama'a ya kamata su fahimci a matsayin wannan. Amma misali da nake so in bayar, ka kamar akwai fyaɗe wanda za a kama mace da ƙarfin tsiya,
Watan
a tilasta ta,
a tilasta wa mace a sadu da Ba ta hanyar aure ba.
A sadu da ita. Ba ta hanyar aure ba.
Na'am.
Ko ta hanyar barazana za a kashe ta, ko ta hanyar cewa idan ba ta yi ba za a yi mata wasu abu da take jin tsoro. To ana yin wannan. Akwai kuma hanyar fyaɗe da ake ba yaro da bai da wayo, kamar yarinya da bata da wayo, a bata kuɗi a sadu da ita, wanda ta san ita a lokacin ma watakila bata san mahimmancin saduwa ba, kuma gashi ba aure aka yi ba. To ita ma yana nuna mana fyaɗe. Akwai kamar malaman makaranta su tsoratar da mata aure ko bazawara ko budurwa ko ƙaramar yarinya, sai ce idan baki yadda ne lalata da ke ba, ba za ki ci jarabawa ta ba. To kaga wannan in aka tashi faɗi sai a ce wane ma ɗalibarsa fyaɗe, domin ba daidaita suka yi ta yadda ya amince ba, kuma shari'a dama bata kafa wannan ka'idar tasu ta aure an yadda cewar wannan matar shi bace. Sannan akwai waɗanda suke ma mahaukata, kamar mahaukaciya, wani yana janta da wasa da abubuwa, Ya ce zai bata abu kaza ya mata fyaɗe. Bi ma'ana ba ƙarfi zai gwada mata ba wani, amma zai yaudare ta da wasu abubuwa ko ya bata magani ta sha. Akwai masu ba su abinci ko abin sha su fita daga cikin hayyacinsu, mace ta bacci ko kuma ta fita daga hayyacinta sai sun gama fyaɗe a kanta. Bi ma'ana sai ya sadu da ita a wannan hanya sai a ce ya mata fyaɗe. Ko wanda zai yaudari mace ya ce zai turo iyayensa, ina son ki zan aure ki, amma sharaɗin shine ke yadda mu sadu. Saboda haka za ta nuna mai, in ta nuna mai bata yadda ba, aka lallaba ka wani tunda ba a ɗaura auren ba, da ya sadu da ita ana kama shi za a ce wannan ya mata fyaɗe. Don haka a taƙaice wata hanya ce wacce ake saduwa ba ta hanyar daɗi ba.
Ma'ana saduwa ce ta hanyar fin ƙarfi, ba da yaddar ita ya macen ba,
Ita ce saduwa ta hanyar ba da amincewarta ba, ko kuma ba da son zuciyar cancanta a yi wannan al'amarin ba. Don kaga wanda aka ba magani ya sha ko aka sanya mai wata guba ya sha, hankalinta ya fita, kaga ai ba za a ce lalle ta amince da cikin wannan ba. Ko mutumin da ya balaga ya sami yarinya ɗaya wata 3, wata 5, ya shekara 2, shekara 5, shekara 10, kaga idan ya ce ya je ya danne ta da ƙarfi ko ya yaudare ta ya sai mata wani abu ya bata, to kaga wannan ya yaudare ta ba da sarranta ba ne, ya mata fyaɗe ne. Wannan shine abin da ya kamata mu kalla a matsayin wannan masifar take damu mu a yau.
Tare da cewa kuma musulunci in dai ba aure aka yi ba, ba kuma kuyanga ba ce Allah ya mallaka maka ita, ta kowace hanya mutum ya sadu in dai ba ta wa'annan hanyoyin ba ne ya ma Allah laifi, ko da ta yadda.
Na'am. Ƙwarai. Ƙwarai.
Duk muna cewa ba tare da yaddanta ba, kada wani ya tsammanin inda da yaddanta ne ba komi, ko da da yaddan nata ne laifi ne a wajen Allah, sunan shi zina.
Na'am.
Yare ne kawai ya bambanta, wannan zina da yaddanta, wannan kuma an mata fyaɗe, an mata nuna mata fin ƙarfi.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
To malam, a gaɓar ka ta farko da ka ce Ubangiji ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, kusan shi ke nuna cewa ɗa namiji shi ake kaddara mai yi ma ya mace fyaɗe.
Na'am. Na'am.
To a manyan makarantu kamar makarantun kwana na sakandare ko gaba da sakandare, bayanai yakan zo cewa ɗalibai sun haɗu sun yi wa malaminsu a kwantan ɓauna, sun mashi fyaɗe.
Na'am. Na'am. To alhamdulillah, Allah shiga barta malam kafin mu zo wannan.
Ko kuma yau
Wato in ka lakanci wannan fyaɗen, tunda duk cikin wannan gaba kamar yadda na ambata maza su aka fi wato kaddarawa saboda ƙarfin da Allah ya musu. To amma ka san gayya guda idan su suka haɗu mata suka yawa, su ma suna iya ɗaukar namiji, mace ɗaya ma tana iya ɗaukar maza da yawa ta yi masu fyaɗe in tana so. Bi ma'ana tana iya ba su ta hanyar abinci, tana iya ba su ta hanyar iska su shaƙa su fita daga cikin hayyacinsu, ta yi abin da za ta yi da su. To kaga shi ma ana ɗaukar shi a matsayin fyaɗe kamar yadda ka ba da wannan misalin na waɗannan. To amma gaba da nake so dama mu duba ita ce shi asalin yadda fyaɗen ya samu asali, wato abin da yake haifar da wannan yawan fyaɗen a yau, wato wani abu ne na tushe na farko mai yawa, shine akwai wasu hanyoyi na tsafi mafi yawancin mutane. Domin mai hankali mai mata, ka samu mutum da mata ɗaya ko mata biyu ko mata uku ko mata huɗu, kuma yana da 'ya'ya 20 ko yana da 'ya'ya 30, kuma a ce maka gashi kuma ya je ya sadu da wata yarinya 'yan wata 3 ko wata 5, ka san abin ya kamata a duba hankali a cikin al'amarin. In dai ba shi da lafiya ba ne taɓin ƙwaƙwalwa, to akwai wanda ya sa shi. To waɗanda suke sa shi ɗin mafi yawancin su bokaye ne, domin hanya ce ta tsafi ko ta sihiri. Idan yana yin fyaɗen sai a ce an ba shi asiri na fyaɗe. To wannan hanya ta waɗannan tsafin aikin ku ne a gaba malam, a wasu matsayin ku na masu wa'azi, a dage ƙwarai da gaske a toshe waɗannan hanyoyi na sihiri, domin su ne suka haifar da waɗannan abu. Su ka ga luwaɗi ya yawaita, zinace-zinace sun yawaita, bin dabbobi ya yawaita, duka waɗannan abubuwan suna ba da su.
Bin dabbobi, mahaukata, matan aure.
To sannan kaga akwai shaye-shaye. Idan ba a yaƙi shaye-shaye ba akwai matsala, saboda ita abubuwan da ake sha a yau sukan karanta mutum ƙarya. Ita kuma idan ta sha'awa ta motsa ma ɗan adam, to ba kowanne ba ne ke tunani, domin kalakanta bambancin mu da mala'iku kenan. Kaga su hankali aka ba su zalla, ba a ba su sha'awa ba.
To malam, shaye-shaye wani kala?
Shi yasa ba su saba ma Allah.
Me sa maye ko shaye-shayen da zaka ji mai tallan maganin basir ya ce ga maganin ɗa namiji, maganin ƙarfin ɗa namiji, shi ma wannan yana cikin abin da ke amin akan wakalla.
Shaye-shayen iri To mala Allah ya saka maka da alheri. Wato shaye-shayen ya kullo fanni-fanni kenan.
Na'am.
Ni abin da ke fara nuna da wancan shaye-shayen mai ɗauke hankali, don yana sa sata, yana sanya zane, idan mutum ya fita daga cikin hayyacin shi ba abin da ba yi. Amma wannan magana da ƙara min ita ma gaskiya tana da fa'ida. Akwai masu sai da magani na mazaƙuta. To kaga ga mutumin da bai da iyali ya ji ya sha magani, To kaga akwai matsala fa malam, tsakani da Allah.
Wato abin da yasa na kawo maka wannan, yaro ne aka kama shi yayi mota yarinya fyaɗe. Da muka zo muna jan hankalin shi da lallashi mu ji menene ya kai shi zuwa ga wannan fitina, sai ce ya zo wucewa ne, abokin shi yayi aure, sai ji ana cewa ga maganin ƙarfin ɗa namiji. Yace da ya ga abokin shi ya je ya siya, shi ma sai ya ce bari ya jarraba ya ji me ake ji.
To Allah shi kiyaye, Allah shi gafarta wala. Wato kamar da ka ambata ɗinnan, to kaga su ma sun ba da gudunmawa. To a gurguje, akwai yin fyaɗe don ta'addanci.
Yawwa.
Akwai ƴan wane da muke jin haushi ko matan wane, kamar barayi sun shigo gida ko ƴan fashi sukan kama mata mutane su yi fyaɗe da su. Kamar akwai wanda ake cin mutuncinsa dan a fyaɗe da wata yarinya, ko wani ya nemi auren da bai samu ba, ko kuma yarinya tana da mutunci ta ki sakin kanta a cikin al'umma. Akwai waɗanda ba su da tunani na shari'a, an ba su tunani ne na hankali daga Yahudu. Sai a ce musu idan kuna son ku biya buƙatar ku rinƙa yi da yaran da ba su balaga ba dan ba su da cututtuka a tare da su, yaran da ba su taɓa zina ba.
Na'am.
To sai a ce su ba su ɗauki ƙwayoyin cututtuka ba, don haka su rinƙa yi da su. Su ba asiri ba ne ba komai, tsabar rabon wahala ne kawai.
Na'am.
Sannan kuma akwai masu wata dama da aka bayar a wannan zamani ta musiba ta kalle-kallen nan. Akwai abubuwan da ake kallo a kafafen yaɗa labarai, sai mutum ya rinka tada waɗannan sha'awoyin nashi. To idan aka zanto babu tarbiyya, su kuma musamman al'ummar ta Hausa ba a sa idanu akan ya mace.
Na fahimta.
Ita ya mace tun daga haihuwarta ai ba a sakinta a hannu. Wani in mai gadi ma gari za su ɗauki ya kawai su ba da ita ya tafi da ita, yarinyar ta daman da kuka fitar da ita kewaye ga ₦50 aje a sayi mata sweet. Wani in yaran makota ne suka zo sai a bashi yaro yarinya da ba a yaye ba, sai a tafi da ita. To in an samu karo da irin waɗannan sai ka ji fyaɗe ya uku.
Na'am.
Amma bisa waccan magana da kai mun, bari maka misali da abin da na sani. Wani mutum a jihar Kaduna, na san shi ya sani, in ba ta Allah ta kasance ba a yanzu yana raye.
Ba sai ka kira sunan shi ba.
Eh, ina zan kira sunan shi malam?
To.
Ya taso daga garinsu zai tafi wani birni a nan da zai nemi abin sana'a, yana tuka mota ne. Sai ya ce bari ya tafi ya nemi wannan sana'a. Ya sauka kenan a gefen inda mota ta aje shi, sai ya tadda wasu mata a jif, su biyu mata, hajiya ce babba da babban mota ta alfarma. Sai suka yi ribas da buhun shi irin jaka ɗin ta buhu. To dama yana da kyakkyawar siffa da kyakkyawar tsari. Kuma in Allah ya so yadda bayan wannan mun koma gida zan haɗa ka da shi don ku tattauna.
Zan mai wa'azi.
A'a, zai ne maka wa'azi kaji, in ka ji labarin shine zai maka wa'azi ai.
A'a.
Saboda an yi baka labari zaka tsorata, amma bari ka ji abin da ya faru.
To.
Hajiya ta ce da shi, malam ya ce na'am. Ka zo neman aiki ne garin ne? Ya ce na zo neman aiki ne. Me ka iya? Ya ce tuƙi. Ta ce to shiga mota mu tafi. Ya ce tun da ya shiga wannan motar saka hau kan babban titi, ba a yi minti 2 ba bai san inda yake ba. Ya waye gari ne kawai ya gan shi a wani gida. Kuma gidan nan bai san ta ƙofar da aka shigo ba, amma gidan kofofi ne masu yawa. Kuma gidan kashi kusan 90 na gidan mata ne. Maza shigowa kawai suke da aiki, sai a kawo maza a girke su a gidan. A nan arewacin Najeriya, Allah ka ɗauke mana wannan masifa.
Amin.
Kawai amfanin su a yi a ba namiji abinci, a bashi abin sha, a bashi magani, a bashi ruwan wanka, ga wurin kwanciya. Mata ne kawai kullum za a rinka ɗaukar siyasa da wannan, su kuma ana musu ciki ne kawai. In yi musu adadin cikin da suke nema, su kuma in mace ta haihu to ƴaƴan kawai suke nema su. Kaga wannan ba aikin tsahi ruwa zai wannan, kaga ƴan cult ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ya ce ya zauna a gidan nan malam ya kai tsawon wata 7 ko 8. Wallahi sai ya roƙe su, haka yake yin sallah wani lokaci cikin yanayi kullum kuka yake yi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kuma dole ne sai ya sadu da wancan, ya sadu da wannan, kuma matan zuwa suke su zaɓa su ce wannan. Ran da Allah ya tashi fitar da shi, wani ne ya tausaya mai cikin ma'aikatan, dan ya fito cikin jini, maza suna karɓa haihuwa a gidan.
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya buɗe mai hanya ce wannan na ga alama kana cikin damuwa, amma zan buɗe maka hanya ƙarfe 11 na dare. Lokacin sun shagaltu ana ruwan sama, ya ce in ka gane hanya shikenan.
Kwanan shi nawa a gidan?
Ai ina tsammanin ya ta sama kusan kwana 200 a gidan nan.
Ƙila ma mata sun cire rai.
A'a, ai duk gabaki ɗaya a gida su ana can ana tunanin wai irin ya tafi bariki ɗin neman kuɗi, ya tafi neman kuɗi irin ya ƙi waiwai gida ɗin nan ne.
Okay.
Ka san akwai mai tafiya nemowa, daga nan sai a nemo shi. To shi kuma sai da aka nemo shi, sannan Allah ya dawo da shi gida. Ya ce nan gidan bai san adadin mazan da aka kawo ba suke bin mata ɗaki ɗaki. Wannan kaga mata ne kenan suke wa maza daɗi a waccan magana da kai, tunda mata ne suka ɗauko shi, kuma su tsafi suke yi.
Inna lillahi wa inna inna lillahi wa inna ilaihi.
Shi yasa nace maka ina jin tausayin al'ummar mu. Muna girma mutane da yawa waɗanda hanyar da suke samun kuɗi da ita na da hatsari.
To insha Allah. To malam, za mu dawo zuwa gare ka.
Alhamdulillah.
Malam Mustapha Salihu Bamalli, kamar yadda na ambata muna magana akan masawi'ul akhlaq. Malam ya ambata mana ma'anan fyaɗe da kuma abubuwan da ke kawo shi. Kamar yadda ya nuna mana daga cikin abubuwan da ke kawo fyaɗe Akwai sha'awa ta ƙuriciya da ke zuwa sabon balaga. Sannan akwai kuma rashin tarbiyya da iyaye da malamai suke samun sakaci wajen ba yara. Sannan akwai jaraba. Haka kawai, ba wai buƙata ba ce don za ka samu tsoho ɗan shekara 60, duk wata sha'awa da ke tunzura mutum ya je ya ɓanna bai da ita, amma sai a samu kuma ya jikan shi fyaɗe. Kamar yadda malam ya ambata, akwai nuna fin ƙarfi da zalunci, irin yadda yake faruwa a yankokin Zamfara, Katsina. Idan 'yan bindiga sun shigo sun kakkashe mazaje a cikin gida, sai kuma su koma suna yin fyaɗe ga matan gida. Wata ma bayan an gama mata fyaɗe ma a yanka mata matuncinta da reza. Wata ma a ɗauko ruwan batir a kwara mata. Wata a ɗauko batir a sa mata shi cikin farjinta. Kamar yadda kuma wasu jami'an tsaro marasa tarbiyya, in an tura su wani yanki su ba da tsaro, suke yi ƙananan yara irin wannan rashin mutunci. Ga kuma matsalar tsafi. To akarmakallahu, duk abin da musulunci ya ce ba kyau, to lalle akwai wata matsala ne a ƙarƙashin ƙasa ga shi mai yin ko ga al'umma. Malam, fyaɗe lalle ciwo ne, datti ne, fitina ce. Wani irin matsaloli ne al'umma za su fada idan fyaɗe ya zama ruwan dare a cikinsu? Ina ji da gare ka.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To barkanmu da sake saduwa da juna a cikin wannan shiri mai albarka domin tattaunawa akan wannan muhimmin al'amari, shine al'amarin fyaɗe, wanda kusan ya zama kansa na wannan al'umma tamu a irin wannan lokaci. To gaskiya shugaban kwamitin wa'azin matasa na jihar Kaduna ya yi wata matashiya mai muhimmancin gaske, wadda kusan duk wanda zai magana akan wannan matsalar, duk inda ya kewaye kewayo, to ba zai wuce nan ɗin ba, sai dai idan ya samu wata gabar da zai iya ƙara wani abu ya ƙara. Wato al'amari ne wanda yake mai haɗarin gaske, kuma kamar yadda malam ya ambata waɗansu daga cikin sabubban, lallai idan ka kalla a irin wadda da ya fi faruwa a yanzu, to so da yawa tsafin ya fi tasiri a ciki a irin wadda yake faruwa a yanzu. Amma ba wannan baya kora cewa kuma a samu ɗaiɗaiku na waɗansu daga cikin sabubba da malam ya ambata. Akwai guda ɗaya da zan faɗi kafin in wuce. Masana lafiyar ƙwaƙwalwa, likitoci suka ce akwai cutar da take haifar da irin wannan ɗabi'ar. A turance suna ce da ita paraphilia. Idan mutum na da irin wannan cutar, to yakan zanto mutum ne mai jaraba wadda ta wuce hankali a kowane irin lokaci, a kowane irin yanayi, shi ko a gaban waye ma zai iya ma yarinya fyaɗe, ba abin da ya dame shi, kuma shi baya jin yayi wani abun kunya saboda wannan lalurar take damunsa. Sai dai a lokacin da abin ya sauka, to sai gane abin da ba daidai ba. To kaga akwai irin waɗannan su ma a cikin wannan, wanda su kuma al'umma ba su gano a'a su suna da wata cuta ne da ya kamata a killace su, su suka fi buƙatar killacewa fiye da wasunsu. To amma kuma sai zamana an ƙyale suna yawo a cikin al'umma. To kamar yadda ka ambata, duk abin da shari'ar Allah ta haramta to yana da illa ba ɗan kaɗan ba. Kuma ni ina ganin daga cikin matsalolin da muke fama da shi a rayuwarmu ta yau, to wannan na daga cikin illolin da ke jawo mana su. Idan ka kalli abin a mahangai kamar guda uku na illolin da yake yi ma al'umma, za ka iya kallon shi a mahangar addini, za ka iya hangar shi a mahangar lafiya ta mutane, za ka iya hangar shi a mahangar zamantakewa, society na al'umma. Idan ka kalle shi ta mahangar addini, abu na farko da za ka kalla dai yana haifar da fushin Allah, domin Allah Maɗaukaki ne ya ce kar a yi, wasu ka ce sai sun yi.
A matakin al'umma ko a matakin mutum shi ya Ya cancanci Allah ya fushi da shi.
Shi mutum shi kaɗai yana jawo masa fushin Allah. Allah ya fushi da shi.
Na'am.
Sannan al'ummar da suka tsinci kansu suna aikata, su ma sun cancanci Allah ya fushi da su. Haka nan al'ummar da suka tsinci kansu a cikin ana aikata kuma suka ja bakinsu suka yi shiru ba tare da sun ɗauki matakan da za ta dakatar da ɓannan ba, su ma Allah zai fushi da su. Kuma suna da ikon da za su yi, amma sun ja baki sun yi shiru. Kowa ka taɓa ya ce to ni ba ruwana. Me yasa ba ruwansa? Saboda ba a taɓa yarsa ba, ko ba a taɓa mahaifiyarsa ba, ko ba a taɓa ƙanwarsa ba. Kaga wannan yana jawo fushin Allah.
Kuma alamun fushin Allah shine saukowan fitintinu da bala'i daban-daban Na'am.
Muna tafi a nan akar makallawa. Bayan nan kuma daga cikin illolin da yake yi ma al'umma, annoba tana kunno kai idan fitintunu irin wannan suka faru.
Domin kamar yadda malam ya ta bayani, fyaɗe dai zina ce, sai dai amma tana da bambanci da zina wajen yadda aka yi ta. Amma dai abin da ake kiranta da shi ba ta da sunan da ya wuce zina, salon yi ne canza mata suna. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a cikin hadisi wanda ya inganta, riwayar al-Imam Ibn Majah, ya ce lam tazhar al-fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Ba yadda za a yi alfasha ta bayyana a cikin wata al'umma, alfasha ta bayyana a cikin wasu mutane, su dinga bayyanar da alfasha. Yanzu kiri-kiri a bayyana ake yi. Statistically da muka yi bincike daga fara kes ɗin nan a wata 2 zuwa yau, an samu sama da cases 700,000 na fyaɗe a Najeriya. Sama da cases 700,000 a wurare mabambanta. Wani ya yi da 'yar karamar yarinya 'yar wata kaza, wani ya yi da 'yar shekara kaza. Kaga laifi ne mai muni wanda ya kai matakin Allah ta'ala ya kira shi da alfasha, wanda duk a cikin Alkur'ani laifuka biyar ne kaɗai Allah ya kira su da alfasha. Laifi biyar ne. Na farko zina. Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Na biyu Allah ya kira luwaɗi da alfasha. Allah ya ce wa lutan iz qala liqaumihi ata'tuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Allah ya kira wata muguwar ɗabi'a ta jahiliya ta auren matan uba da alfasha. Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad saraf innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Allah ta'ala ya kira bayyanar da tsiraici da alfasha kamar yadda mushrikai suke yin dawafi tsirara. Allah ya ce wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alaiha aba'ana wallahu amarna biha qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha ataquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun. Sai na biyar Allah ya kira mummunar rowa da alfasha. Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. To kaga ashe a cikin laifuka ma duk laifin da ka ji an ce alfasha ne, to lalle laifin ya amsa sunansa. Manzo Allah ya ce kuma duk al'ummar da suka dinga bayyana ta, to annoba za ta fantsama a cikin su, cututtuka za su yi ta sallama, cututtukan da ba a taɓa jin labarin ba cikin al'ummomin da suka gabata. Saboda haka ba ƙaramin illa suke sababin ma al'umma ba, su cutar da kansu su a karan kawunan su, su cutar da al'umma, su haifar da bala'i a cikin ƙasa da kuma tattalin arzikin ƙasa da abin da ya kama da wannan. Har wa yau daga cikin illolin da suke haifarwa irin wannan saɓon Allah, fitintunun sukan yi tasiri su yi naso, domin duk sanda Allah ya fushi da al'umma, talauci zai same ta, koma baya zai same ta, rashin tsaro zai same ta, rashin zaman lafiya zai same ta. Malam, ta yaya Duk zai shigo.
Rashin yarda da juna.
Ya za a ce ana rayuwa a cikin ƙasar da za a iya kashe mutum 200 a yini kuma kwana har kashi? Malam, da in ka jo aka ce maka kaza zai faru a gaban irin wannan, zaka ce kai ba zai yi ba, ya za a iya bacci? To amma zai ga kwana ta harkokin shi, kuma ba shi zai hana gobe a sake yi ba. To ya kamata mu gane cewa daga cikin abubuwan da suka jawo mana wannan musibar, to akwai irin wannan, domin zalunci ne. Idan ka kalle shi kuma ta ɓangaren lafiyar jikin ɗan adam, to akwai duk wata cuta da ake iya ɗaukanta ta yin jima'i, ana iya ɗaukanta ta fyaɗe. Tun daga cutar kanjamau, tun daga cutar gonorrhea, tun daga cutar syphilis da sauran cututtuka da ake iya ɗaukan su. To kaga wannan bayan laifin shi na fyaɗe kuma ya yi zalunci gare ta, ya cutar da ita saboda yana da wata cuta kuma da ya saka mata. Har ma kamar yadda malam ya faɗi, zaka ji suna cewa a nemi yara ƙanana da ba a taɓa saduwa da su ba, wataƙila su ba su da wata cuta. To ai shi za ka ga da wuya zai rasa wata cutar saboda ɗabi'arsa kenan. Kaga shi ya cutar da ita kuma ya zalunce ta, gashi ya keta mata haddi ba tare da shari'a ta halatta mishi ba.
Akan kalla wasu bokaye masu sai su ce masu idan suna fama da wata cuta, wai makarin cutan shine su je su fasikanci da karamar yarinya.
Kwarai kuwa. To ai malam, wani ma akan ce da shi ya fasikancin da har sai ta mutu ta rasa ranta. Shi yasa na daga cikin lolin kisan kai. Ko kwanan nan ai mun ji a wata jiha daga cikin jihohin Najeriya da aka yi ma yarinya yar wata 6 fyaɗe.
Yar wata 3.
Yar wata 3 fyaɗe a masallaci ma aka yi da gawanta saboda cin mutuncin addini. Mutum a masallaci fyaɗen da ita, Allahu alamu, a bayan masallaci, amma dai an tsinci gawarta a masallaci. To wannan na daga cikin abin da waɗansu bokayen ke cewa a yi mata fyaɗe har ta mutu. To kaga wannan cutarwa ne kuma zalunci ne ba ɗan kaɗan ba. Sannan yana zubar da mutuncin mu yi, domin a irin al'ummar da muke rayuwa a karama kallahu, yau ko da mace ce aka yi mata fyaɗe, kaga ba laifinta ba ne, mata fyaɗe aka yi da ƙarfi. To amma sai ka ji abin yayi na so har 'ya'yanta da jikokinta ba ni iko Allah ba, sai ka ji ana musu gori da wannan abu.
In ba a yi sa'a ba ma wata sai ta rasa mijin aure. Me yasa? Kaga ya cutar da ita, ya lalata mata mustaqbalin rayuwarta gaba ɗaya.
Tun da dama shi rayuwar ta lalata.
Ba shi lalatacce ne. Yanzu kaga ya zo ya cutar da ita, wani wanda zai mata kallo na fahimta kenan ya mata uzuri ya ce shi bai san ko tana da wata cuta ba, ba zai je aure ta ba.
To akrama kalami, kuma ina kallon wani fitina da kuma yake ɗoruwa akan wannan. Idan aka ce yanzu an yi ma yarinya fyaɗe, sai ga an ɗauko ta gata ana nunawa a social media, ga fuskarta gata. In ma gidan ba tarbiyya, na rantse da Allah har hoton farjinta za ga an ɗauka, ga inda ya ji mata ciwo an nuna ma duniya.
Kwarai.
Ko kuma shi yaron a kama shi a bankare shi, a ɗauki hoton al'aurar shi a nuna ma duniya. Kuma wannan social media, muddin aka jefa sako ya ɗabi sararin samaniya, shekaru dubbai zai yi yana yawo, duk lokacin da aka nema za a sauke shi a gan shi.
Kwarai.
To wannan yarinya zai iya yiwa nan gaba ta yi tsufa, ta yi aure, sai kuma a ce za a kwakulo wannan tarihin ga ta a tuɓe.
Kwarai.
Malami, za ka ci a wannan gaba cikin minti ɗaya?
Wannan yana da haɗari sosai, akramakallah, wannan yana da haɗari sosai. Kuma wannan ba komai ba ne sai face tasirin irin tunanin turawan yamma a kanmu. Ya kamata duk abin da za mu ɗauka ta al'adun da ba namu ba, to sai mun auna mun tace mu ga ya dace da karantarwa addinin mu. In ya dace da karantarwa addinin mu, shari'a ba ta hana mu yi ba. Amma idan ya saba da karantarwa addinin mu, to lallai mu taka tsantsan da shi. Domin wani mugun illa na ƙarshe da yake yi wasu, malam, fyaɗe yana zama yana mai da su karuwai. Yanzu wata da aka yi mata fyaɗe ta ɗan fara mallaka hankalin kanta, ba ta taɓa sanin namiji ba sai wannan sanadin. In ba Allah ya kiyaye ba, shikenan kuma ta san mu'amala da maza. Sai ka ga wani lokacin ma aure ya gagare ta. Asali kuma ga wani mutum guda can wanda ya ɓata ta tana yarinya karama, ya ɓata ta da fyaɗe da kuma kuɗi. Kaga ya lalata rayuwarta. Ita wannan matar da inda ta samu kyakkyawar tarbiyya za ta yi aure, ta haifi Alaramma, ta haifi malami, ta haifi ƙwararren ma'aikaci, sai gashi ta ƙare a titi tana yawo tana zinace zinace ana biyan ta. Kaga ya cutar da kanshi, ya cutar da ita, ya cutar da al'umma.
To alhamdulillah, yan uwa, muna tare da mu a wannan shirye-shirye namu na matsalolin fyaɗe da ya gallabi al'umma a yau.
Allah kai mana maganin wannan musiba.
Muna tare da ɗan uwa Malam Aliyu Rashid Makarfi, shugaban wa'azin kwamitin matasa da ke jihar Kaduna, da shugaban majalisar malamai na ƙaramar hukumar Zaria, ɗan uwa Malam Mustapha Salihu Bamalli, sai kuma ni madugun shirin Muhammad Kabir Mika'il Ashikawi. Za mu je hutun rabin lokaci, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi.